Minimum wage ɗin nan 70,000, da za ka iya a sati ka sai kayan abinci na 15,000, kayan miya zai ishe ka. Ta yaya wa'innan wa'inda suke ɗaukan albashi kuma kana aiki guda ɗaya a ce ba za ka karɓi cin hanci da rashawa ba? Balle talaka da shi yana ƙoƙarin ya yi noma ko yana ƙoƙarin ya yi ƙwadago.
Kina sa ran za a gyara?
Idan suna so za su gyara. Wasun su fa ba su san ma me ake faruwa ba. Kamar yadda wasun su ma ba su san akwai tashin kiyama ba.
Kamar gwiwarki ta yi sanyi da maganar mulkin shugaba Tinubu, kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Kina nufin shekarar 2027 ba za ki zaɓe su ba?
Gaskiya idan ba a gyara ba, gaskiya ba za a yi da ni ba.
Yawancin mutane sun yarda cewa mata suna da muhimmanci matuƙa a cikin siyasa, inda aka yi yaƙinin cewa sukan yi tururuwa zuwa rumfunan zaɓe a lokacin siyasa. Sannan kuma sukan yi zaɓensu ko da za su yi zaɓe na gari ko ma zaɓen tumun dare za su yi, to sukan yi tururuwa su fita siyasa. 'Yan siyasa na matuƙar buƙatar samun haɗin kan mata, saboda suna iya canza tunanin iyalansu a gidajensu idan suka so canza musu ra'ayi. To amma idan aka juya ta wani ɓangaren, shin mata na samun damar fitowa su takarkarin? Inda sun fi kowa shan wahala a siyasa a duniya ma, ba ma Najeriya kawai ba, musamman in suka zo neman mukaman siyasa. Bincike na ƙungiyar Inter-Parliamentary Union ya nuna cewa an samu ƙarin mata 'yan majalisa a duniya daga kaso 11.3 cikin 100 a shekarar 1995 zuwa 27.2 kenan, 27.2 na wannan yanayi na ƙarnin da ya ƙaru a cikin shekara 30 daga 1995 zuwa shekarar 2025 ɗin nan. Idan muka kalli maza yadda suka mamaye kuma suka yi babakere a siyasar duniya, musamman a Najeriya, shin ya za a yi a samu mata su samu mazauni a siyasa? Samun mazauni ta hanyar mukamai muke nufi game da ƙalubalen da suke fuskanta. Za mu iya tattaunawa ne akan wannan ta hanyar bayyanawa da kuma yin magana da wanda abin ya shafa a arewacin Najeriya da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Kar ku manta, wannan shirin sunansa Mabuɗi, sannan yana zuwa muku ne daga wannan kafa a YouTube ɗinmu. Kar ku manta ku je ku yi subscribing a @MabuɗiShow, sannan kuma ku bi shafukanmu na sada zumunta. Kar ku yi nisa, ina nan dawowa. Sunana Usman Kabara. Barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Ina tare da wadda ba baƙuwa bace a fagen gwagwarmayar siyasa a faɗin Najeriya da ma yankinmu na Afirka ga waɗanda suka san siyasa. Wanda kuma waƙa bakin mai ita Bahaushe ce tafi daɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa nake tare, duk da yake na fi son mutum ya faɗi sunan shi da kanshi, sa ban faɗi sunan ki ba.
Sunana Zainab Buba Galadima.
To barka da shigowa cikin shirin Mabuɗi.
Barkanmu dai.
To Buba Galadima kowa ya san mutum ne mai rajin kare siyasa da dimokuraɗiyya a nan ƙasar da muke ciki, sannan kuma ita ma yanzu an santa a kan wannan turba da ta dasa daga kai. To a Hajiya Zainab, barka da zuwa shirin da kamar yadda na ce. Na san cewa a baya kin riƙe wasu mukamai. Kin yi a ofishin mataimakin shugaban Najeriya na da, wato Professor Yemi Osinbajo. Kin riƙe mukamin mataimakiya ta musamman akan maganar cin zarafi, haka ne?
Haka ne.
Sannan kuma zarafi na mata musamman ko?
Eh.
Ko gaba ɗaya ne?
Gaba ɗaya ne.
To sannan kuma kin zama mataimakiya ta musamman har ila yau a ofishin Sanata Ahmad Lawan, wanda a ɓangaren matasa.
Haka ne.
Sannan kuma kika zo kika yi takara.
Haka ne.
Kika kuma ci na kansila.
Haka ne.
Dan ba ni labarin wannan takarar ta kansila kafin mu je cikin tattaunawar da.
To takara na na kansila lokacin na gama NYSC 2012. So ina zaune haka kawai a ƙofar gida haka a dakali, sai babana ya zo wuciya. Sai ce, ke kullum kina cewa ke yar gwagwarmaya ce mai kare haƙƙin mutane, in kin isa ki shiga siyasa mana. Na ce mishi haba, ya ce Eh.
Ya kalubalance ki?
Kaman wasa kawai na fita, sai na je party office, head office ɗinsu, sai na karɓi form. Na ce zan yi takarar kansila. Mutane, "Yaya kina da digiri da yawa har za ki je ki takara?" Na ce, "To za ki takarar kansila, ki fara daga reps mana." Na ce musu, "A'a, ai ba wai dan kuɗi ko dan wani abu nake so ne ba, ina son na taimaka ma mutane ne." So Sai yasa na tafi can ƙasa, sai na fara.
Shi sa kika tafi can ƙasa?
To yadda aka yi na shiga siyasa kenan. Ba wai na yi niyya ba ma ni gaskiya.
Shekara nawa kika yi kina kansilar?
Shekara 3.
Eh, wani yanki ne a nan cikin Abuja?
Wuse.
Wuse.
Wuse a ƙarƙashin AMAC.
AMAC.
Eh.
Abuja Municipal kenan.
Abuja Municipal Area Council.
Yanzu me kike yi to?
Yanzu ina ƙoƙarin in yi, akwai abubuwan da nake yi dama. So ina da 'yan kamfani na shara, ina dama na taɓa buɗe wurin cin abinci, sai na rufe, kuma yanzu na koma zan buɗe insha Allah.
Me kika karanta a jami'a?
Abubuwa da yawa. Na karanta accounting. Ina da Bachelor guda biyu a accounting, ɗaya a applied accounting, ɗaya a international finance and accounting.
Ƙididdiga kenan. Digiri biyu.
Ina da masters guda uku. Ina da MBA kenan, ina da MA in management and leadership, ina da MA in information technology management. Sai kuma na yi PGD Peace, Conflict and Strategic Studies. Ina yin ACCA kuma.
Menene Accountancy.
Chartered Accountancy. Eh, ban gama ba, ina da a few papers na gama.
Kina son ki kai kololuwar ƙididdiga kenan.
Sai kuma ina yin PhD a NDA. Na kusa ma gama insha Allah.
To alhamdulillah, to Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Kin tara kwalaye da yawa.
Haka ne.
Amma sai kika nemi kansila, kamar da kika ce kina son ki tafi grassroots, wato ƙasa kenan.
Eh, haka.
Kin samu yin nasara da kika yi wannan din?
Eh, na ci zaɓe a ƙarƙashin CPC.
Da kika yi, ma'ana nasarar da kike magana, kin samu nasarar yin wani abu na wanda zaki iya cewa yanzu kin yi wani abin a zo a gani guda ɗaya?
Eh to, na tallafa mu matasa da mata, amma ka san tunda daga aljihuna nike ko da nike kansilan, kamar yadda na ce, zama sau shida kawai muka yi da muka yi kansila. Na farko Eh, na farko shine zaman da an zo bari a gabatar da mu.
Zama shida na irin tattaunawa?
Sai zama sau uku wanda aka yi, wanda shine na miƙa shawarwari na, ba su ma je ga a karanta, wasu ba su je a karanta sau biyu ba balle sau uku. Na ba da shawarwari akan yadda za a taimaka ma matasa da ma'aikata da irin masu yawo akan titi suna saida abu. Na ce ko za a yi ɗan kiosk kiosk haka a gefe wanda za a samu su wannan a daina bari suna hawa kan titi, tunda wataran yana kawowa su fara
Ɗan ɗauke-ɗauke ko wani abu
ko sane yawwa ko kuma wani abu. Kuma gashi an zo wurin wannan magana da nake maka tun 2013. Kuma gashi yanzu an zo kanta.
Yanzu an zo kanta. Kenan kuna cikin wanda kuka fara assaso ta.
Eh to, amma ai ba bai ma je ko ina ba. Sai zaman mu na biyar da wani daga cikin mu ya mutu, aka zauna aka yi kamar ta'aziyya, sai na ƙarshe na ban kwana. A shekara 3 zaman nan da aka yi, ni ce kaɗai opposition.
Kowa Duk wuri ɗaya suke.
'Yar adawa. Eh. Ko budget aka kawo, rubuto mana ake yi a ce gashi, in nayi magana a ce ya riga an gama.
Dama cewa zan yi, to ba ni labarin ƙalubale, saboda kamar yadda na buɗe shirin nan ina magana ne akan yadda mata suke tururuwa, ko da kamar yadda na ce a farko, ko zaɓen tumun dare za su yi shine zaɓen da bai kamata su yi ba ko? To amma in za su zo zaɓe, kwansu da kwarkwatarsu suke fitowa. Wani lokaci har su sa 'ya'yansu da jikokinsu ma su zaɓi abin da suke so ba tare da ma sun fahimta ba.
Haka ne.
Sai kuma in an zo maganan takara za ku sha wuya, in an zo maganan ofis ku sha wuya. Yaya ke na ke kasance?
Ni nawa gaskiya ban samu ƙalubale wai dan ni mace ba ne. Kalubalen da na fi samu shine kawai a'a, na zan yi amfani da babana in ƙwace musu matsayi. Ka san shi dan siyasa duk kankantan shi, shi yana so ya nuna isa.
Na isa.
To ni kuma na yi shirkan siyasa da na je can head office na karɓi form. Ashe ya kamata na fara daga ward ne. To na zo daga Ingila ban sani ba. Sai na ba su haƙuri, na ce ku yi haƙuri, amma ba har yanzu har gobe wasu ba su yafe mun ba. Eh, to sun yaƙe ni sosai, an yaƙe ni, ana cewa dan ina jin babana wani ne, ko dan ina jin babana ne ya rubuta constitution ɗin party, ko ina jin babana su suke da komi a hannunsu.
So ana ga gadara kika zo ki.
Eh, kuma wallahi har ga Allah ba haka ba ne. Kawai ni na ɗauka kawai ko ina zaka je, ka san in kai zuciyanka ɗaya, to haka aka
To in kuna ji yanzu kun ji dai abin da ta sake jaddadawa.
Zuciyanka ɗaya. So a hakan wasu dama suna jin haushin babana, suna ga sun nemi mukami a cikin party ba su samu ba. Suna haka dai, a'a babanmu ya sa ɗan takara waye, ka gane duk abin da ko kurakuran da aka ce babana ya yi, sai aka dira a kaina, tunda ni ne kusa Da abin da za su iya yi.
An da kibiri da rani ya ce fushin damuna ne, to shi ne ya samo ki kenan a nan.
Ah, na ji jiki. Na ji jiki.
Shin kasancewar babanki ɗin kusa a cikin siyasa da musamman opposition na wato a ɗauki ɓangare a ce a'a, ni ina nan, ni ban can, da irin canjin shekan nan in abu bai daidai ba da yake da wannan duk irin wannan abubuwan da yake dai na siyasa. Wannan ya sa shi ne bayan tun da kin ce shi ya ce ki takara ya kalubalance ki, amma wannan abin da yake yana cikin abin da ya baki ƙwarin gwiwa ko kuwa a'a?
Eh, yana ciki, amma ni na ɗauki layi na ne, ban ɗauki layin shi ba.
Wanne ne layinki?
Ni layi na kawai irin kawai saboda ni a Zainab kawai na ɗauki layi na, ina son ni in ga me zan iya yi. Eh, ina duba wasu abubuwan da yake, ko da yake ko in yayi wasu maganganu wata ran ni da shi ba ma
Yarda da juna a siyasance kenan.
ba ma yarda da juna akai mana Sai in ce a haka kaza haka, sai ya ce ma haka. To muna samun wannan, amma ba wai yadda wai har ko abun fushi ba ko me, da wasa da raha da dariya in ce mishi kaza Eh, ba wannan a tare da mu.
Siyasa ba da gaba ba.
Idan ka gani da shi tare muke yawo, tare muke kusan komi, har ana cewa kullum ina ni ce PN shi, ni ce direban shi, ni ce bodyguard din shi, duk inda zai je yawanci sai ya ce in zo in kai shi. To haka muke wannan, kuma a hakan fa za a yi musun a yi a gama. To idan shi gaskiya daman ɗaya ne, idan ya faɗi gaskiya to ina tare da shi. Ka gane?
In ya faɗi gaskiya.
Eh, in ya faɗi gaskiya wanda ya kwanta min, ina tare da shi. Akwai wanda zan ce mishi, kai baba, wannan abun ma dama baka Faɗa ba ko da baka yi magana ba, ka gane?
faɗa ba.
So muna samun wannan, so ni Eh, yauwa, ka san kowa da abin da yake gani, kowa da ra'ayin shi.
Shi kuma yana ga abin ya mai.
To kowa ra'ayin shi yake, ni ma ina ra'ayina, shi ma yana ra'ayin shi. Ni da yake ban cika magana a siyasa ba gaskiya, irin kamar yadda shi yake. Kawai na tunda na ga yana yi, sai ni kuma sai na yi shiru na ƙyale, ba na son a zo abin ya zo ya min yawa.
Fafatawar da yake yi a siyasance, hakan yakan shafi dan a hirar da kuka yi a kwanan nan ta turanci da wata kafa, abinda kika yi magana shine yanda wani abubuwa da damammaki da ya kamata ki samu wani lokaci ma sai ta ki samuwa. Shine nake son ni in maimaita tambayar a Hausance. Shin gwagwarmayar Injiniya Buba Galadima mahaifinki yana baki cikas ko yana buɗe miki hanyoyi da damarmaki?
Ya fi bani cikas akan buɗe hanyoyi.
Ba ni misali.
To kaman lokacin da na yi aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, akwai abubuwa da yawa da ko in na bada shawara Eh, tsohon mataimakin Yemi Osinbajo.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kenan, Yemi Osinbajo.
Ko a cikin ofishin akwai abubuwa da yawa za a nemi shawara na, zan bada shawara kuma za a aikata, sai a cire ni a ciki.
Me yasa?
Saboda kawai ba sa son fuska na a wurin, saboda duk abin da suke yi zai ce ƙarya suke yi. Sai a nemi shawara na. Ai akwai shawarwari da yawa da na ba da wanda sun yi amfani da su kuma ya taimaka musu wurin cin zaɓe.
Oh, lokacin takara kenan.
Ƙwarai, ƙwarai. So Da ni aka yi tafiyan, da ni aka yi tafiyan.
Da ke aka yi tafiyar ki?
Ai irin ai muna cikin matasan da muka bada gudumawa sosai. Ka gane? Amma kuma ko irin idan an san cewa a'a zan samu karuwa, ko ka san a siyasa abin da kai ma mutanenka shi zai maida ka mutum. To idan an san cewa zan samu wannan abu in kai ma al'umma na, ba za a bani ba saboda an ƙara min ƙarfi. To ba na samun wannan dama. Amma mutane da yawa sun samu damammaki da suka sama wa mutanensu, da suka sama ko aiki ko ta su power ko ta me.
Ba kya tunanin kila suna kallon ki ne kamar kina da tsaurin kan cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza? kaza za a yi.
Ni ban taɓa nuna musu ba. A wawuya na na tafi, kuma haka na bi su, haka na kalle su, ne shiru na ƙyale su.
Kina nufin suka sai ki shiru?
Eh, ƙyale su riƙe, ba na ma magana. Ni in ba sani abu a ciki ba, ban cika sa kaina ba.
Daga yaushe aka fara jin magana ki sosai sosai a Najeriya ne?
Ai ni ina ga wannan hirar ne kawai irin tunda Eh, ta turancin nan, saboda na yi magana, na faɗi baƙin ciki na da takaici na.
Ta turancin nan da kika
Kuma ina cikin party, ya mutane suna ga yaya mutum yana ciki.
Gaya mun menene takaicin ki da baƙin cikin ki a party, tunda wanda suka kalla na turanci kila ba turanci suke ji ba.
Eh, saboda na ga mutane suna wahala. Kuma na ga abubuwan da ake yi talakawa yana sa talaka suna shiga cikin wani hali wanda gaskiya ba abin da ya kamata ba. So shi ne yasa na fito na yi magana. Kuma ai gyara kayanka bai zama sauƙi mu raba ba. Duk da ina party, ai ina da dama in ce a'a, wannan abu fa ba daidai ba ne, a gyara. Kowa da yadda Allah ya bashi basira, kowa da yadda yake kalla abu. Mu muna tare da talakawa, muna mu'amala da su. So dole ne abin da ya shafe su ya shafe mu. Kuma wannan kasuwan da ɗaya ake zuwa, asibitin nan da ɗaya ake zuwa, komi ɗaya ake zuwa. Yaya za a yi kullum talaka yana cikin ha'ula'i, kai ka zauna lafiya? Ba zai yiwu ba.
To shine abin da yasa nace to da aka tambaye ni sai nace to bari in faɗi gaskiya na, iyakan gaskiya na. To wasu kuma suna ga na yi laifi. Ni kuma na faɗa ba ban Ya gaskiya na na faɗa, ba wani bana wani nadama a cikin gaskiyan da na faɗa, ko kuma kowa ya san gaskiya, ai gaskiyan ɗaya ce.
Ke kin faɗi iya gaskiya ki ne. Idan aka yi maganar gajiya, cin gajiya a siyasa, kikan kalli kanki a matsayin wadda kika ci gajiyar siyasa?
A gaskiya bana gani.
Za a ce gashi har kin kai mukami, an baki mukami a ofishin mataimakin shugaban kasa, wani zai ce ni a bani mana, kamar misali kila wani yana kila baro ma yake tura, wani kuma zaki ga kila aiki yake na gwamnati ko kuma aikin ko misali kasuwanci, amma kuma in ya shiga siyasa kila ba zai iya samun wannan damar ba. Ke kuma sai kika samu, ba gajiyar siyasa ba ce wannan?
Eh to, ka san mutane suna danganta gajiya ga abin da ka samu.
Oh, a kan kanka?
Eh, a kan kanka. Ni in dai ta wannan ɓangaren ne, gaskiya ni a gidan mu har yanzu muna tunanin to wannan gajiyan siyasan ko ba.
Muna ganin wasu ofisoshi da manyan motoci, manyan kaza, an yi kaza, an siyo kaza, yan majalisa suna kaza, an yi kaza. Bare ofishin shugaban kasa da mataimakin shi. Kina nufin irin ba wannan?
Ni ban taɓa gani. Babu, ban taɓa ganin wannan ba. Wasu dai sun samu alfarma, sun samu abubuwa, amma gaskiya ni ban
Ko yana da nasaba to da gwagwarmayar taki?
Eh to, hakan dai.
Kar ki a baki ke kuma kila ki surutu a kai.
A ina, ai da gangan ma ba za mu a bar na samu ba. Shine gaskiyan magana. Me yasa za mu bar ta samu, babanta yana zagin mu? Ka san su in a siyasa an ce mutum ya zage ka, to ya gaya maka gaskiya.
To baban ku ba zagi ke ba ke a tunanin ki ko zagi ke?
A gaskiya yake faɗa. Iyakan gaskiyan shi wanda ya sani. Ai gaskiya ne, ai ba wai uwa ka ubanka ake ba. Ai duk abin da mutum zai faɗa in dai gaskiya ne, in duk wanda zai gaya maka gaskiya cewa ka gyara ko abu gaskiya ba abu haka ba daidai ba ne, ai gaskiya ya gaya maka, ai ba zagi ba ne. To amma ka san shi gaskiya tana da ɗaci. So mutane suna gani kamar wannan maganganun da yake kawai zagin su yake, me yasa zai ce kaza, me yasa zai ce kaza, me yasa zai ce kaza. To kaga
Mahaifinki ya daɗe yana fafutuka. Ke yanzu a yaya kike kallon kanki? Kina kallon kanki a matsayin wata wadda za ta gaji abin da yake ko tafi shi ko yaya ke kike kallon kanki a matsayin Zainab?
To ni yanzu a yadda na samu kaina ina gani to kila in ɗauki layin shi, amma kila daban. Ka san tunda ni mace ce, ni nawa ba zai wannan ba.
Zama daidai.
Eh, personalities mu daban.
Yanayin yadda kowa yake.
Kowa yake yadda yawa yadda yake wannan daban.
Abinsa.
So saboda haka kowa suna cewa a na gaji, yanzu ya samu magaji, waye waye, kaza kaza suna faɗa. To ni dai bana, ni dai kawai ni nike yi. Eh, kawai Zainab ce wannan, ga ta nan.
Na zauna da shi a lokuta da dama, lokacin ma ina wasu ayyukan a wasu wurare. Na san shi mutum ne mai jajircewa, sannan kuma jajircewarsa takan sa komin shirin da yake da wasu 'yan siyasa za su iya batawa in suka kauce. Ke yaya kike naki? Idan yanzu kika ciza kika ciza, kin taba kice bari ki canza ko jam'iyya ko wani abu ba a miki abin da ya kamata ba?
Ni ban taɓa canza jam'iyya ba.
Me yasa?
Haka kawai, saboda ina gani matashiya ce. Ka tashi da kai aka fara gina abu, sai ka tashi ka bari. Idan ma akwai ƙalubale, ina ga idan abin da za a iya gyarawa ne a gyara. Ni dai haka nake gani, kuma a yadda nake ganin siyasar Najeriya yawanci fa duka wannan mutane ɗaya ne. Mutanen da suke nan su suke can, wayanda suke can za ga sun yi tsalle sun dawo nan. So duka dafa duka ne kawai, duka abu kusan abu ɗaya ne.
Suna ta darura a wuri ɗaya.
Eh, ba wai wani bambanci ba ne wai PDP, APC da waye.
To kina ga kenan ko da sun canza jam'iyya, su ba su canzu ba, halin su bai canza ba? Haka kike
To ai halin su ne yake tafiyar da jam'iyyar, shi yasa muka samu kanmu a cikin halayen nan. Ai halin su ne. So saboda haka na ga to me yasa na sha wahala a nan, nan aka sani, zan je inda murya na ma ba za a ji ba, a nan din ma ya na ƙare, balle ka je ka fara daga fari. To ni shi yasa ni a matashiya ina ga tsalle-tsallen nan, ni tunda ba so nike na ƙara takara ba, takara bai cikin Baya cikin layi na.
Oh, ba za ki ƙara ba?
To takara yanzu sai ka saya, ni kuma ban da kuɗin saya. Kuma in ka duba, idan ka saya, me za ka je ka yi ma mutane? Yawanci wa'inda suka saya ƙuri'u, wai in suka je harkan gaban su suke, ya zan yi in mai da kuɗi na?
Ya zama kamar kasuwanci?
Kamar sana'a ce, eh, me zan girba? To ni kuma ba haka nake so ba. In dai har zan yi takara, kuma gaskiya ra'ayin shi ma ya dan fita a raina, mutane suna cewa in daina cewa haka, amma kwata-kwata abin ya fita a kaina saboda yadda na ga yanayin yadda ake.
To amma idan kika ce ya fita a kanki, sai in ce to a'a, kin ga kamar shi da abin da yake shi dama ba a san shi da ya fito ya takara ba da sauransu.
A, shi baya takara.
Yawa baya yi. To idan kika yi haka kamar kin dan tiltin kin bulayinsa kenan, kin dan karkata.
Amma kuma kin taɓa yin takara har kin sama kin ci kansilar ki misali. Ba kya ganin ɗaya daga cikin manyan ƙalubale ne dama za ki fuskance su saboda challenge, kila dama ana yin abin ne don ki ce kin bari saboda kar ki toshe, kin toshe musu wuri, ba ki ba su dama ba in kika ce kin bari?
Eh to, wannan barin nawa ai ba ni kaɗai bane, akwai mutane da yawa da za su iya ba da gudumawa na gaske, na kirki, amma ba su iya saboda ba su da dalili kamar na kuɗi ko kuma na support ɗin manya. Don yanzu siyasa sai fa sun zaɓe ka, sai sun yadda ma ka ci primary sun za ka ci. To ni da babana da yadda yanayin yadda suke, ina APC, ai ba za su bari ba.
To kun taɓa tunanin ire-iren kuɗin masu son aikin kirkin a ciki ku taru ku ce, "Ok, to mu ma bari mu zo mu ware mu ga yaya za mu wayar da kan mutane su gane siyasar kuɗi da ake yi da kuma siyasar mutunci da ya kamata su bi"? Iran ku da kuke cewa ba ku da kuɗin da za ku yi, kuna tunanin yin wani abu da za ku wayar da kan mutane, tunda dai mutane ai suna son bayani, kamar yanzu irin wannan program ɗin da muka kirkiro, Mabuɗi, yana cikin abin da muke son mu bubbuɗe, shi sa da muke wannan tambaya.
Kamar satin da ya wuce mun yi wata program a Kaduna, mun yi haɗaka da Arewa Consultative Forum. So matasan mu matasa ne muka fito a ƙarƙashin Arewa Consultative Forum. Muna so mu ba da gudumawa yadda za mu faɗakar da mutane, musamman mutanen Arewa, na akan mahimmancin zama ɗan Arewa, darajan ɗan Arewa da kuma su siyasa da duk abubuwa. To mun ɗauko wannan layin gaskiya, kuma alhamdulillah mun samu karɓuwa sosai, mun samu karɓuwa. Shine idan na ce akwai guguwar da take tashi, ai guguwar ba na haɗakan nan bane.
Dama Tambayar kenan ta gaba. Akwai guguwa da kika ce tana tashi kuma za ta shafa kila kujerar shugabancin ƙasar ma ba a hankali ba daga arewa, sai kuma gashi akwai gwamnoni irin su na Kaduna, irin su na Katsina da sauran wasunsu sun zo sun goyi bayan shugaba Tinubu.
Eh. To
Wannan guguwar za ta yi tasiri kike gani?
Ko ba ta ƙwace kujerar shugaban ƙasa ba, in ba su haɗa kansu ba, ƙila ba za ta iya ƙwace kujerar shugaban ƙasa ba, za ta iya, Allahu a'lamu. Amma kuwa guguwan nan za ta kwashi kujeru. Amma mu namu guguwan shine matasan Arewa yanzu sun tashi, sun zauna, sun fara ma kansu faɗa. Matasa wanda suka mallaki hankalin kansu, wanda suke da ilimi, suna cikin fagen siyasa, daman da irin mu ake amfani, a yi kaza, a yi kaza, a ku je ku faɗakar da mutane, ku ne za ku tsaya mana, ku ne za ku yi kaza. Yanzu duk mun tashi muna ƙoƙarin mu haɗa kanmu mu zauna wuri ɗaya.
Kina nufin duk da nuna goyon bayan da su wa'annan wasu daga cikin gwamnonin arewa suka yi shugaba Tinubu, kina tunanin matasa sun yi wayewar da yanzu ƙarshe in ba hankali ba siyasar 2027 in ta zo, su wa'annan gwamnonin za su iya tashi a huhun ma'ahu?
Zai iya yiwuwa, don gaskiya yadda muka samu karɓuwan wannan tafiya yana da matuƙar mahimmanci. Shine Arewa 100% project ne. So ba wai kuɗin mu za mu kashe ko kuma mu ce za mu samu mutane aiki ba. Kaga matsalar mu a Arewa, babban manyan matsalolin mu guda uku ko huɗu: rashin tsaro, rashin ilimi, rashin abun yi da healthcare.
Maganar kiwon lafiya.
Ciwon lafiya. To shi wa'innan su ne wannan. To ka san idan ka ba mu mutum ilimi, akwai wasu abubuwan da ba zai yi ba. Ya san ya kamata, ya san wani hanya zai bi, ya san wani. To muna ƙoƙarin faɗakar da mutane ilimi ba wai sai ka je makaranta ka zauna ba. Ka san Arewa yanzu zuciyarmu ya mutu, martaban mu ta dashi. Muna ƙoƙarin mu dawo da martaban Arewa. Duk wanda ya san martaban kanshi ba zai je ana biyan shi yana satan akwati ba. To irin wa'innan abubuwan muke so mu tado da, mu dawo da martaban Arewa. Kuma a cikinmu akwai yan PDP, a cikinmu akwai yan APC, a cikinmu akwai yan Labour, a cikinmu akwai komai da komai.
Kenan kun Ajiye maganar jam'iyya a gefe.
Babu maganan jam'iyya, babu maganan addini, babu maganan yare, babu maganan bangaranci, duk mun haɗu.
Za mu je talla mu dawo, amma idan muka dawo ina son ki sa a ranki, masu kallon mu da sauraron mu su sa a ransu cewa kin yi a cikin hirar nan da kika yi ta Turanci da ta zama ruwan dare gama duniya, kin yi magana akan ministoci wurin guda 40 da kika yi musu kuɗin goro. Za mu ji menene ya sa wannan, sannan kuma kin musu adalci ko basu yi ba, sai mun dawo, ko baki ba, sai mun dawo za mu ji. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da shirin Mabuɗi. Shirin Mabuɗi, shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka dame mu ko kuma suka shige mana duhu a cikin yankinmu na arewacin Najeriya da ita kanta Najeriya, kai har ma da maƙotan ƙasashe irin su Nijar, Kamaru, Chadi da Ghana. Saboda haka kar a manta a dinga danna mana subscribing akan tashar mu ta YouTube da kuma shafukan sada zumunta. Za mu je mu dawo.
Masu kallo, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Ina tattaunawa ne tare da Zainab Buba Galadima, ɗaya daga cikin muryoyi a arewacin Najeriya, musamman a siyasance da kuma gwagwarmayar kare rajin siyasar da kuma waɗanda ake mulka, musamman idan masu mulkin suna danne su, kamar yadda take ikirarin cewa suna kare wannan abu. Ina kuma tare da ita. Salamu alaikum, mun dawo.
Alaikum salam.
Zainab, a hirar da kika yi da na ce kin haɗa ministocin Najeriya, kin musu kuɗin goro, ma'ana kin ce ai duk gayyar tsintsiya ba shara ne yawancinsu. Ina dalilin wannan magana, kuma kin musu adalci?
To, ka san kowa da ra'ayin shi. Ni abin da na kalla shi ne wa'inda suke aiki ba su fi a ƙirga ba, ba su fi cikin hannu ba.
Aiki a aikata nan mukaminsu?
Eh, wanda aka ce gashi abin da za ku yi kuma gashi abin da ba sa yi. Kuma an ce su wurin 40 da wani abu. Kuma idan ka taɓa kowa sai a ce babu kuɗi balle a yi wani abu. Kaga shi shugaba Tinubu ba zai yiwu a ce yau yana nan, gobe yana can, gobe yana can, gobe yana can. Shi yasa aka ba su Kujeru na su yi Yawa, su wakilce shi a wa'innan ɓangarurrukan.
kujeru. sai aiki da wakilci kenan.
A ɓangarurrukan nan akwai wurare da yawa da ba ma ganin ci gaba. Yanzu kaman kwanakin baya Ministry of Agric sun ce wai za a fitar da kwana nawa wai a yi addu'a akan food insecurity.
To kina ga addu'a ba za ta magance ga da ke da Bahaushe ma ce la haula ba ta maganin yunwa. To ke me kike tunani akan wannan?
Ai sai ku ba da, sai ku duba tsarurrukan da ke wurin, ku gani tun da abin da ake yi ya ƙi, an ƙi cimma buri, to menene za a ƙara kawowa a sauya a gani idan za a yi aka da Turanci an ce if you keep doing the same thing and you keep getting the same result, maybe it's time to change your strategy.
Wato in kana ta abu ɗaya kuma kullum kana samun sakamako ɗaya, lokacin canji ya a
Yawwa, sai ka canza. Yanzu akwai wa'inda aka ba su waiver su kawo shinkafa. To waiver nan da aka ba su kawo shinkafa, za su kawo shinkafa wanda bai kai kuɗin wanda za a noma a Najeriya ba. Buhun taki yanzu wurin 80,000 da wani abu, 80 zuwa 85. A ce ka zo ka sai taki nawa za ka saya ka sa a gonanka, ka yi noma. Bayan ka yi noma, kana da wa'inda za su taya ka a gona su yi wannan. Ban da haka, wasu ma a gonan nakin su 'yan ta'adda za su zo su ce sai sun biya kuɗi kafin su kwashe. To idan ka haɗa duka wa'innan cost ɗin, kuɗaɗen ka zo ka ajiye, buhun shinkafa kila sai ya kusa linka wanda aka shigo da shi. To don Allah da Annabi, ina talaka zai sa ran shi? Kuma na ɗaya ma ba zai ma iya sayan wancan ba.
Ba ka gana amma a cikin su kila akwai dan wanda ba za su rasa yin wani abu ba irin makamantan haka?
To amma dai shine dai gaskiyar magana. Kuma minimum wage ɗin nan 70,000.
Mafi ƙarancin albashi.
Eh, 70,000. A ce mutum sai ka kai babba ma za ka ɗauki 300,000. To a cikin 300,000, a ce kana biyan haya, kana cika man tanki, tankin mai yanzu fa daga 50,000 zuwa 60 ne fa kowace mota. Ka cika tankin ka maybe sau uku a wata a karanci. In kana zama da nesa kuma kaga wannan, kana biyan kuɗin makaranta, kana sayan abinci. Da za ka iya a sati ka sayi kayan abinci na 15,000, kayan miya zai ishe ka. Amma yanzu na 15,000 ɗin ya zama na 50,000 zuwa 60. To ta yaya za a ce?
Wannan ba inflation ne da ya shafi duniya ba a ganin ki?
Har da inflation, amma kuma naira kaga darajarta ta karye. Ba ma wani production, ba ma fitar da komi balle mu shigo da kuɗi. Ba abubuwa gaba ɗaya, kuɗin ma baya zagayawa. Duk tsarurrukan da ya kamata talaka ya samu sauƙi an samu matsala. Ta yaya wa'innan wa'inda suke ɗaukan albashi kuma kana aiki guda ɗaya a ce ba za ka karɓi cin hanci da rashawa ba? Ta yaya ake so a hana mutum, ta yaya ake so mutumin nan ya wani, balle talaka da shi yana ƙoƙarin ya yi noma ko yana ƙoƙarin ya yi ƙwadago, yaya zai yi da rayuwar shi? Shine irin abubuwan da ya kamata a duba. A'a, idan an cire subsidy, IMF da World Bank ta ba da tsarurruka da za a kawo matalaka sauƙi. A'a, akwai motocin CNG, a'a, akwai mass transit da za a kawo wanda za a yi subsidizing wannan. Duk yadda za a yi subsidy nan fa dole sai an zauna a kanta, an zauna an tantance.
Maganan tallafin man fetur.
Eh, dole sai an zauna an tantance a ga menene sauƙin da zai kawo talaka kafin mu zare wannan. Amma yanzu idan kana furta abu, kana cewa abu kaza abu kaza, kafin ka sani kuɗin abinci ya ƙaru, Kafin ka sani rayuwa ta yi tsada, kafin ka sani wasu babu yadda za su yi, kafin ka sani wasu sun shiga halin yawwa, kafin ka sani kuma a cikin wasu nan wanda suka shiga wani hali, wasu sun fara kidnapping, wasu sun fara sata, wasu sun fara wannan, sai ka ga gaba ɗaya rayuwar ta jagwalgwale.
So kina alakanta kenan tsadar rayuwa yakan iya jagoranci ga mutane su zama 'yan ta'adda?
Sosai, wasu suna zama waɗanda ba su da tawakali, wanda suke gani kawai an cuce su. Kuma kai da kake neman halal ɗinka, da kake da ɗan rufin asiri, su suna duk wani mai rufin asiri yanzu a idon wasu, wallahi tallahi kuɗin gwamnati ne. A ganka a mota ma yanzu a ce kuɗin mu ne, kuɗin gwamnati ne. Saboda haka dukkan mu rayuwar mu tana cikin wani wannan. To shine guguwan da nace tana zuwa. Ai guguwan ma ba na ƙwace mulki ba ne, guguwan shine masifan da, ka gane, za mu samu kanmu a ciki idan ba a nemi yadda za a yi a sama ma talaka sauƙi ba. To shine ni abin da nake nufi, ka gane?
Gaba ya gane bisa maganar ki, kamar gwiwar ki ta yi sanyi da maganar mulkin shugaba Tinubu, kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Kina nufin shekarar 2027 ba za ki zaɓe su ba?
Gaskiya ni idan ba a gyara ba, gaskiya ba za a yi da ni ba. Shine gaskiya
Kina da yaƙinin gyara ko kuma kina sa ran za a gyara?
Idan suna so za su gyara. Ai ni ba magana nake da su ba. Ni ba ni da wannan inda zan je in zauna da su, tunda ni ba na cikin tsarin wa'inda suke wannan, ka gane? Amma saboda irin wa'innan hanyoyi da muka ɗauko muka biyo, za su gani kuma suna ji. Idan mutum ɗaya biyu suka fito suna magana, za su san cewa akwai matsala. Wasun su fa ba su san ma me ake faruwa ba, kamar yadda wasun su ma ba su san akwai tashin kiyama ba, ka gane? Haka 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 ake tafiya, ba a gaya musu gaskiya. Kuma in an gaya musu gaskiyan ma, za a ɗan gyaggyara a ce eh, akwai ɗan matsala, amma eh, akwai abin da eh, kawai kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi.
To irin wannan maganganun da kuke ba ki haƙuri na katse ki, irin wannan maganganun da kuke yi a media da sauransu, kuna ga za su iya jin wannan?
Za su iya ji. Ai wannan gwamnatin idan da abin da ba ta son a mata ca, za ka ga wani abun, akwai wasu abubuwa da suka yi kwanakin baya da an yi ca sai ka ga sun ɗan gyara, ka gane? To wannan yana ɗan tasiri. Don ba haka ba, to ta yaya za ka je ka same su? Na ɗaya, ba za ka same su a waya ba. Na ɗaya, ba za ka wanke kafa ka ce yau ka je ofishin minista ko ka je ofishin shugaban ƙasa, ka je ka kwankwasa bila ka ce yau ina son ga shugaban ƙasa ba. Ba wanda zai barka. Ba wata ɗauke Yawwa, sai ta irin wannan wurin.
Sai ta irin nan kenan.
So saboda haka a gyara, ba wai dan ma 2027 ba, a'a, dan saboda zaman lafiyar mu a ƙasar nan, saboda ba mu san masifan da take wannan ba. Shi yunwa bala'i ne. Wani in yana jin yunwa baya ji baya gani.
Ya komai.
To zai iya yin komi. To wannan kuma ba, wani yana gani shi yana can, ai ba zai shafe ni ba. Kamar wasu 'yan kudu, ina karanta comments, ina ganin yadda 'yan Najeriya suke magana wanda ba shi da amfani. Yaya za a yi kake murna da kalubalen da ɗan uwanka yake ciki? Dan arewa ana samun a'a, 'yan kidnapper, 'yan Boko Haram, can kuje ku ta kare ma. O in sun gama da mu arewan, ba za su je can ba ne? Za su je. Saboda haka duk abin da ya shafi Yawwa, abin da ya shafi ran mutum, ɗan Bama ko ɗan Gashuwa ko ɗan Dapchi ɗaya yake da rai na wani a can wani ƙauyen Anambra ko Imo, duk ɗaya yake.
To jifan dai bai wuce kan kowa ba.
Saboda haka babu wanda zai ce kuma ba wanda zai ce a'a, ni na fi zama ɗan Najeriya ko na fi ka ‘yanci. Kowa ‘yancin mu ɗaya, dukan mu 'yan Najeriya ne. Wannan gwamnatin mu ne, ko ka yi APC ko baka yi APC ba, naka ne, Najeriya taka ne. Kuma abin da zai sa gwamnatin nan ta faɗi bai kamata ka so ba.
Idan ina kallon ki yanzu haka, ki ɗauka ni ɗan kallo ne nake kallon wannan tattaunawar. Sai na kalli TV na, na kalle ki a ciki, na ce ga kaji ta duk wannan abun fa da take yi, wallahi dan ba a yi da ita ne a cikin mulkin. Me za ki ce mu?
To, ai in ma ba a yi da ni, in ma ana yi da ni, ina da ra'ayi da zan faɗa. Ka gane? Ko yanzu akwai abubuwan da ake neman shawara da ni, ai ba dole sai akwai wasu da za su kira ni, a Zainab, me kika ga wannan? Wani za su iya wannan, za ka iya ba da guduma. Da ba ma magana saboda muna gani a'a, gyara ake. Gyara tana zuwa da wahala, amma idan tsaurin yayi yawa dole ne. Yanzu an shiga cikin wani hali ne fa, dole ne kowa ya magana. In ba haka ba, kowa bulalan nan yana sha. In ma ban yi magana ba, wani zai yi magana. Saboda haka zancen a'a, ana tafiya da ni, ba a tafiya ne, ko ina cikin gwamnatin zan iya magana.
Ni ba wai irin wanda biyu yarima a sha kiɗa ba ne.
Ba za ki ji tsoron In kin yi magana za a ce a yi waje?
A to, dan an ce na yi waje shikenan, ai ba wani matsala, ka gane? Ko yanzu ai ba su bi ƙarfin su kore ni a fatin
Kina cewa ba za ki koma ki nemi kujera ba ko office, ba ki cika so ba, dai ba ki je yanke gaba ɗaya ba, amma kina cewa ba ki cika so ba.
Eh, gaskiya.
Wannan rajin da kuma faɗar gaskiyar da cewa bari a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. Wani zai iya tunanin cewa kila kina sharewa hanya ne a kan kanki, kila wasu shekaru kaɗan masu zuwa, kila ba yanzu ba, nan gaba. Ba kya tunanin wani zai yi tunanin haka?
Eh, duka ba, ai babu abin da baya
faruwa.
Eh, baya faruwa. Mutane da yawa za su faɗi wannan, amma ni har ga Allah fa ni fa ban da ni bana ma son damuwa. Babu abin da ba a yi da ni ba. Yanzu 20 2023 nan, ai an ce in zo in karɓi a Labour, an ce in zo in karɓi takara, na ce ba na so, amma kaga sun ci. Amma ko bana ma da na sani wai a da na karɓa ba, kawai bai dame ni ba ne.
Kin taɓa riƙe mukamin maganar cin zarafin da ake magana a ofishin mataimakin shugaban ƙasa na da, Osinbajo. Me ya kike kallon cin zarafi a cikin musamman ɓangaren mata a cikin harkar siyasa? Na san cewa kina da iyali, kina da naki rayuwar ta daban. Ya kike kallon wannan al'amarin? Kin yi wani abu a kai? Kin gane wani abu da kina mukamin lokacin?
Eh, kamar da mata da yawa ba sa faɗa. Mata da yawa fa suna ganin abubuwa, kuma wasu mazan ma suna gani. Ka san akwai macen da take dukan mijinta? Akwai.
Violence ya juya, ya canza
Akwai macen da take dukan mijinta, ko kuma ai shi cin zarafi ma ba ma sai ka taɓa mutum ba ko sai an ma mutum fyaɗe. Akwai daga kallo, daga magana, daga me. A Turai, ka zauna a Turai, ka sani akwai yadda zaka kalli mace ma kawai za ta ce ka ka ci zarafinta.
Ko a cikin bus, Sai ka ɗan kau da kanka.
Yawwa, sai ka gane irin abin. Amma mu Afirka, saboda dama mace yawanci sun ɗauka mace ba komai ba ne, ba kowa ba ne ke ganin mace da daraja. So za su iya faɗan magana haka kawai gatsau. Su suna gani kawai sun yi ne don su ci mutuncinta, amma kuma cin zarafi ne kuma saboda ita mace ne. To babu yadda baya faruwa. Na ga yadda ake ma jarirai, yara maza, ka gane, duka wannan na gani. Wallahi tallahi, cikin sati 2-3 na fari da aka fara kawo cases, sai da kaina ya kusa bugawa, saboda sai kana da zuciya mai wannan.
Cases. Matsalolin. To me kuka yi a kai?
To
Kun ɗan dasa wani abu da zai ɗan iya magance haka?
Eh, mun yi haɗaka da Ministry of Justice da police Da police da Ministry of Health.
Ma'aikatar shari'a da 'yan sanda. Ta lafiya.
Idan abubuwan nan sun faru, ya kamata ka je ka yi reporting da police su baka report. Daga nan ka je asibiti, ka gane? Daga asibiti kuma bayan an gama komi da komi, an cicciro cewa gashi an tabbatar, sai a je kotu.
Tunda 'yan sanda sun gama nasu binciken.
To mata da suka ga suna dan samun wannan suna dan fitowa suna faɗa, amma kuma ba ma'aikar ma ka jira abin ya faru.
Damar.
Da akwai ɗabi'un da zaka hango, zaka sani cewa wannan fa ko yana da niyan duka na, ko wannan kaza.
Ga inda
Akwai yanayin da mutum zai zo maka yadda zaka ga kai wannan Bari in san yadda zan yi ko kuma menene.
Daga fuska.
Idan mace ta ga alamar mijinta zai dake ta, to ta yi ƙoƙari in ma surutu take ko ta ma bar wurin, irin abubuwan nan.
Tunda alama ta taso.
Yawwa. Akwai yadda za ka yi preventing wa'innan abun daga faruwa. So irin wa'innan mun je makarantu mun yi.
Okay, irin bita.
Eh, akwai centers da muka yi da muka kafa a su Yobe, su Jigawa, dama akwai a Lagos, a Abuja, yadda idan irin wa'innan cases ɗin sun faru ga yadda za su je, ga yadda za a taimake su. To a gaskiya mutane da yawa sun fito suna faffaɗa. Yanzu zaka ga mata ma zaka ga sun je social media. Yanzu social media ta ƙarfafa, duk da dai muna amfani da shi ta wasu hanyoyi wanda bai dace ba, amma za ka ga mata sun fito suna cewa an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza.
Amma akwai-
To suna ɗan samun ɗan wannan. Yawanci za ka ga mutane suna zama a cikin halaye na wannan saboda in sun tafi yaya za su yi da rayuwarsu. To wa'innan sai a nuna musu cewa, ko kuma sai a nema musu yadda za a samu tallafi. Akwai NGOs da yawa da muke haɗaka da wanda idan an cire ki daga wannan yanayin za a baki jari, za a koya miki sana'a, sai ki je ki kama wannan ɗinki in ba za ki bar mijin ba. Inda yadda za a yi yarjejeniya da mijin ko da matan kar su ƙara taɓa juna, duk haka ana yi. Eh, so akwai psychologist da suke aiki da mutane. So abubuwan da muka yi kenan.
Ta yaya in muna son mu Taimaka ko kuma mu cicciɓa mata da maganar siyasa da yadda ya kamata? Saboda kar ku manta ko kar mu manta, akwai maganar addini, akwai maganar al'ada, addinan kuma manyan addinan da muke so, akwai Kiristanci, akwai Musulunci a Najeriya da sauransu. Ta ya za a daidaita cewa ok, ya kamata a yi taimakawa ma? In za a tambayi ra'ayinki, me zaki ce?
To, wannan babban magana ne sosai. Sai an zauna an yi an kawo dalilai. Na san cewa a addinin Musulunci an ce mace ba za ta shugabanci ba, kuma akwai yadda za ta yi ta yi wakilci. Akwai ɓangarorin da ya sa haka.
Da ya cancanta.
Kuma shi addini yana tafiya da zamani, sai a ga mai addini ya kawo. Dama shi al'ada dama ba wani abu wanda
Kina ga malamai suna da buƙatar daga ɓangarorin addinan su tare kila da masana al'adar duk a samu tattaunawa? Kina ga aka ce za haka zai ma'ana?
Eh, to zai ma'ana, amma gaskiya ban zata za a samu abin da ake so ba. Kawai yadda ake ɗin dai a ɗan sassauta ma mata, a kawo tsarori da zai sassauta ma mata in suna neman takara. Kuma ba wai kawai mata kara zube a kwashe su da akwai matan da ba su cancanta ba. Ni ina son akwai mata wanda suka cancanta, ina son a ba mu mata wanda suka cancanta su kawo gudunmawa.
In aka zo aka ce kin cancanta, za ki karɓa?
Ni fa har yanzu kaina yana ɗan, ka san na sha azaba wancan karan, so har yanzu abun bai So har yanzu ina dan wannan, ka san idan mentally idan baka zama prepared ba.
Kana maciji ya sare ka, kaga bakin son ba. Ya kwakwalwar sai ta shirya.
Yawwa, so Yawwa, so har yanzu ina cikin wannan mental shock ɗin.
Eh, wato wannan fargabar.
Yawwa, so ni wannan
Ya kike, Zainab, ya kike rabe maganar harkokin siyasa a bayan da kika yi da kuma irin wannan fafutukar da kike ta ganin cewa an samu canji masu kyau da kuma maganar hidimar gida?
To, ni na ɗaya siyasa na daman ni ban ɗauka da zafi ba. Balle kuma tun da na ga tun da muka hau gwamnati yadda abubuwa suka kasance mun, na zauna ne ma kaina faɗa. Kina da 'ya'ya, saboda haka tarbiyyar 'ya'yanki ya zama muhimmi. Dama ni in ka kira ni meeting da ya wuce magariba, isha, ba na zuwa. Ko menene sai dai a gaya ma, ko duniya za a raba ba zan je ba. Ka gane? Amma idan duk abin da zan yi, bana abin da zai sa 'ya'yana su ji Eh, ‘ya'yana su ji ko irin na bana nan.
Wani ba daɗi? Ba kya nan.
Ka gane? Ina ƙoƙari in zama a cikin rayuwar ‘ya'yana, kuma na yi ƙoƙari na sa su a makaranta na islamiyya na me. Ina da 'yar shekara 5 wanda ta yi izu 1. Ka gane? So alhamdulillah suna Larabci. Yanzu na ga ma tarbiyyan ma, wallahi talaka ma yanzu yana neman abin da zai ci ma, tarbiyyan ba shine a gaban shi ba. Sai ka ga mutane suna bara, ka ji irin maganganun da ke fitowa daga bakin su, za ka san cewa muna da bala'i a gaba.
Zainab, ina mafita a matsayinki na matashiya kuma wadda take gwagwarmayar wannan maganar ta siyasa da kuma yin abin da ya dace? Ina mafita take ne?
Mafita a arewa ko mafita
Eh, ko kuma wace ƙofa za mu bi mu buɗe mu samu sauƙi?
Kaga martaban mu ma, banda a arewa, a Najeriya ma martaban mu ta dashi. Sai an dawo da wannan martaba.
Me ya ja?
Ai abubuwa da yawa.
Ba ni ɗaya misali.
Rashin adalci. Rashin adalci ya sa wasu mutane sun fanɗare. Ka gane? Yanzu da a anguwa idan aka yi baƙo, kowa idan baƙo ya zo, ko da bai zo ya gabatar da kanshi ba, an san baƙon nan ya shigo. Akwai security, akwai mu'amala wanda za a kira shi gaban mai anguwa. Yanzu babu, saboda su masu traditional rulers,
Masu mukamin gargajiya.
Gargajiya, an cire musu Eh, an cire musu powers ɗinsu.
Ko sarakunan gargajiya.
Yanzu ba wani abin da za su iya.
Ko kina ga ya kamata da a ce suna da ɗan wani katabus kenan?
Eh, za su iya, za su rage masifu. Da a anguwa baba ɗaya ya isa ya hukunta kowane ɗa da ya rashin ji, amma yanzu kana taɓa ɗan wani har kotu za ku je.
Ƙwarai kuwa.
Irin wa'innan abubuwan, ka gane, ya kamata mu dawo da wannan martaba. Ka gane ko? Kuma a samu adalci. Da ko kai ɗan waye ne, ko kai ɗan talaka ne, ko ɗan mai kuɗi ne, za ku je makaranta ɗaya. Yanzu makarantun ma babu, balle ma a ce an zo an zauna da ɗan mai anguwa da ɗan dogari a aji ɗaya, a benci ɗaya. Yanzu duk babu wannan. Yanzu an raba kawai, ga masu kuɗi, ga talaka, kuma suna ƙiyayya da juna. Irin wa'innan abubuwan yana ƙara sa mutane su samu wani irin tunani a game da 'yan uwansu. Shi yasa za ka gani ba wahala an An damula kwakwalwan wani, sai ka ga a kawai zai iya zuwa ya kashe wannan saboda yana gani cewa ya samu opportunities da shi bai samu ba.
An canza lissafi.
To irin wa'innan abubuwan ne dole fa sai an dawo da adalcin nan, dole sai an dawo kuma da hukunci da rule of law.
Dokoki.
Dokoki su yi aiki, wanda in an san cewa in ka yi laifi, ko sata mutum ya yi, an san cewa in fa na yi sata a za a yanke min hannu ko za a yi kaza, wallahi ba zai yi ba.
Aiki.
So idan ko yanayin yadda tsarin mulki yake, shugabanninmu suna abin da suka ga dama.
Hakan dai.
Idan da tsarin da idan sun yi za a hukunta su, wallahi za su zo su yi ma mutane aiki yadda ya kamata. To babu wannan. In ba mu samu wannan ba, to muna cikin matsala. Shi yasa yana ga hannun 'yan majalisu da mutane gaba ɗaya. Ai ba gwamnati ba, ba waɗanda suke riƙe da mukami ba kawai, kowa da kowa ne. Ci gaban Najeriya ya shafi kowa, ba mu kaɗai ba.
Akwai 'yan rajin fafutuka da irin wannan maganganun, ba ma siyasa ba, a bangarori da dama da ni na san wasu daga cikinsu wa'anda idan suna cikin fafutuka, sai wata gwamnati ta zo, sai aka ɗauki mutum aka tsoma shi a wani mukami, ya nitse a cikin wannan mukamin, kila wasu 'yan kwabbai suka samu, sai ka ji tsit, sai a dinga wai ina wane, ina wane.
Haka ne.
Za mu iya waye gari a dinga ina Zainab Buba ne?
A gaskiya, ka san shi mukami sun sa yanzu ai masu mukami kamar su ne To an ce akwai wanda fatin da ya gama university gwamnati ce ta ɗauki nauyin shi, ka gane, yana gama aka biya shi ma aka ba shi aiki, kuma yana cikin gwamnati shekara fiye da 50, bai san ma ya je kasuwa ya sayi tumatir ba.
Su ne sarakuna.
Ta yaya zai kula da talaka? Ai bai san ma ciwon da ake ji ba.
So kina nufin a tsamo daga cikin talakawan ne?
A'a, ai dukan mu duk abin da ka gani a sama duk halin mu ne. Amma abin da nake so, shi wannan mulki zaka ga a rage daɗin shi.
Ok, a rage roman da ake samu.
Eh, roman da ake samu ya zamana kawai is about service.
Kai service, kamar ƙasashen da suka ci gaba mun san akwai service din, akwai albashi, akwai allowance, amma bai isa a dinga kallon ka wani hanshakin mai kuɗi ba.
Idan suna samun wannan dama, ka gane, so sai su ga kama ai za ka ga mutum sun zo sun jeru a kofan gidanka kana ba su 200.
Tun da arewa muke magana, bisa misali akwai irin su Ahmadu Bello Sardauna, irin su Abubakar Tafawa Balewa da suka bar duniya, wasu suna da naira 6 a aljihu, wasu suna da naira 3, wani ana bin shi bashin naira kaza. Kina ga wannan damar za ta iya sake dawo mana arewa?
Wallahi zai yi wahala, saboda kowa kanshi yake so. Yanzu idan an ce a dawo da wannan tsarin, mutane wa'inda za su yaƙa sun fi wa'inda za su yaba.
Yaƙi da abun, saboda za su ce ba za su samu karuwa ba kenan.
Eh mana, saboda suna ga kawai to ta yaya za a yi yanzu a ce, na ga wani bidiyo na wani malamin makaranta, professor, ya ce shi ba zai ma iya kai ɗan shi makaranta a Abuja ba.
Na ga bidiyon.
Yawwa, saboda girman Allah, a ce mai koyar da ilimi a ce yana cikin wannan halin, amma ɗan majalisa ana ba shi miliyoyi sai abin da ya ga dama, kuma kawai zama sau nawa yake a shekara.
Sun ce su suke tsara muku dokoki da komai da wahalar da suke ta sha.
To ina dokan talaka ba zaman lafiya? Ina dokan?
Idan
Sai abin da ake so suke yi. Ai babu wani independence a tare da
Gaya min abu guda ɗaya, idan da za ki zama shugaban ƙasa yau a Najeriya, abu ɗaya da za ki kawo kike ga zai iya canza komai, abu ɗaya.
Zan gyara tsarin mulki, tsarin system ɗin, sai na yi overhauling yadda akwai consequences, wallahi, yadda duk koma waye ne, ko ni ne na yi laifi, a hukunta ni.
Sai mai garan bawul.
In ba haka ba, in ba a yi wannan ba, ba ga Trump wani a America yanzu, ai tsarin mulkin America idan da ta Trump ne zai iya rataye mutane ya harbe su, amma tsarin mulki ne ba zai bar shi yayi ba.
Ba zai bar shi ba.
Duk abin da yake so ya yi ba zai iya yi ba, saboda tsarin mulki tana limiting ɗin shi da abin da zai yi.
Rule of law. Akwai iyaka.
To idan da muna da irin wannan, wallahi Najeriya sai mun yi gwagwagwa da manyan ƙasashen duniya.
Kikan ji alfahari in kika ga babanki yana magana a TV? Ko yana kin murya shi a rediyo?
Wata ran Eh to kai, ga da yake na saba, ni bana ma kallon shi ba, sai dai saboda ina tsoron me za a faɗa, saboda na san cewa a kaina zai dira.
Kikan ji?
So ina dan sai na tambaya to me ya ce, in na ji kawai dan kawai shikenan, sai ne ga mun riga mun saba ma da irin Ya zama rayuwa.
An kama shi kusan fiye da sau 20 ko 38 ne Ko bakwai takwas da takwas.
37. zuwa takwas,
I think kamun da aka yi mai na ƙarshe kamar shine na 38.
Eh, haka.
In aka kama shi ya tafiya, kuke ji ko a gida?
Ka san wasu wata ran fa kiran shi ake, sai ya ce ka kawo kanka. Eh, sai kawai ya dan sa dan brush ɗin shi da dan singlet ɗin shi da dan rigar shi dan kala ɗaya, ya sa leda ya ce mu maman mu ya tafi.
Gani na zo. In aka yi miki wannan kiran, zaki iya zuwa?
Wai ni?
Eh.
To zan je mana, to ya za ka yi?
Ai duk abin da kace ba za ka iya ɗauka ba, to bai same ka ba ne.
Barewa ba ta gudu ɗaya rarrafe. Na gode, Zainab Buba Galadima.
Na gode. Na gode.
Da fatan wani lokaci mun sake buƙatar ki za mu ganki a nan.
Insha Allah, na gode.
A je gida lafiya.
Yawwa, sannu.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri na Mabuɗi na wannan makon, kuma in Allah ya so ya yarda wani makon za mu ɗauko wani abin da yake damu mu a arewacin Najeriya domin tattauna shi. Kar a manta a je shafukanmu na sada zumunta, musamman shafin YouTube, inda a nan ne cikakken shirin nan yake zuwa. A lalibi Mabuɗi ko kuma a sa handle ɗinmu na @mabuɗi, sannan a yi subscribing. Kyauta ne subscribing, ba kobo za a cira ba. Idan an yi subscribing kuma a je shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, Thread da X da sauransu duka a yi mana following. Na gode, sunana Usman Kabara, mu zama lafiya.